A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa amma ba'du, yan uwana musulmi wannan gida, assalamu alaikum. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci da fatan ana cikin ƙoshin lahiya insha Allah. Bayan kwana biyu da ba ɗan ji mu ba, insha Allahu ta'ala, na ji dai mutane na ta bayyana ƙorafukansu. To insha Allahu ta'ala muna wa kowa godiya da ya fito ya faɗi ra'ayin shi insha Allahu. A saboda haka muke fitar da saƙon cewa a kwana-kwanan nan biyu an ji wani ɗan rikici da ya shiga tsakaninmu da abokan hidimanmu a wasu yankuna a jihar Katsina ɗin nan, kamar ofisa insha Allah wancan abokin hidimanmu insha Allahu ta'ala. To ‘yan uwana, ba wani abu ba ne dama muke son mu isar da cewa ka san yanzu aka yi wannan abu, kowane mutum da abin da zai faɗa. Insha Allahu ta'ala idan mutum bai san abin da ya faru ba, to muna gargaɗin shi da cewa ya kama taitayin shi, ya kama kunnuwan shi domin har ya tabbaci gaskiya, kada ya zo ya yi wani ƙage. Kuma ‘yan uwanmu waɗanda ke zuwa nan da sunan wannan fitina ga fake suna kusan ba su dabbobi, muna kira gare su gaskiya idan suka gane haka za mu ɗauki mataki insha Allah, kuma za mu hukunta kowa ne. Don kada mutum ya hake da wannan hitina da ta shiga tsakaninmu da shi ya fake ya ci gaba da koran ba su bisa shi. To muna gargaɗin su ga wannan ko su wane ne insha Allahu ta'ala, don daidai ba su son hitina ta faɗaɗa zuwa tsakaninmu da su domin su kauce ma wannan. Mu abin da ya sa muka kama shi dama muna zargi ne dangance da wasu hidimomi tsakaninmu na wasu kayayyaki. Shi yasa haka ta faru, kuma idan muka yi bincike muka tabbatar abin da a gaskiya za mu fita mu sanar da al'umma abin da muka gani muka bincika. Shi ne kawai kaga yanzu na kama ya kama ya bi faɗi ko ya faɗi ra'ayin shi. To muna gargaɗin mutanen da ba su san wanda wannan abun yake ba kada su zo su kusa kansu domin su haddasa mana wata fitina wadda ba mu san kanta ba. Kuma yaran da ke zuwa suna kora dabbobinsu, to muna gargaɗin su cewa gaskiya su kama jikinsu. Idan muka ankaro ko aka tabbatar mana ko su wane ne su ma za mu ɗauki mataki kansu insha Allah, tun da ganganci ne za mu haɗa da shi da sauran al'umma mu ɗauki mataki kan shi. Ko wani ne ya kora masu ko dabbobi, tunda mu rikici ne ya gamu da tsakaninmu da shi, to ko kamata a bar mu mu bincika domin in mun gane yana da laihi domin mu hukunta shi, in kuma muka gane baya da laihi kuma mun yi alƙawarin za mu sake shi ya tafi gidan shi domin insha Allahu ta'ala domin tabbatar da gaskiya. Kuma yaran da aka samu kuskure saboda yawan al'umma suka riga mu, muna miƙa ta'aziyya ga al'umma ɗaya. Ubangiji Allah ka ji kansu kuma Allah ka ba da haƙuri. Allah muna ba da haƙuri ga wannan al'amari ga ko su wane ne insha Allahu ta'ala. Fatan nasara insha Allahu, muna godiya. Don hakan ga kada wani ya ci baki ya ari bakin mu ya ci muna albasa, ya tsaya bakin abin da muka faɗa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanaki wasu sun ɗora cece kuce dangance da kaya gata gata dangance da wani voice da muka fitar. To kowa bai fahimci abin da muke nuhi ba, wani ya fahimta wani bai fahimta ba. Mu dai haɗin kai muke biɗa insha Allahu ta'ala. Don haka muna gaida kowa da kowa, muna fatan alkhairi. Mu ba wasu mutane da muka suka insha Allah, mu dai gaskiya muka faɗa. Kuma kamata idan ka fita ka ga laihi to ka hito ka faɗi, shine gaskiya. Amma duk da ka ga laihi kai shuɗin ka, to ai wannan munafici ne. Koko yan uwana al'umma musulmi, koko kowa mu bai taɓa yin laihi ba, dukan mu masu gaskiya ne. To fatan za a fahimci haka faɗi mutum laihin shi zai tsaya fahimci laihin shi domin ya gyara. Na muku fatan alkhairi da fatan ƙoshin lahiya al'umma wannan gida mai albarka. Na gode, sai na ji daga gare ku. Fatan nasara insha Allah. Muhammadu Bello Turji da fitar da wannan risala zuwa gare ku. Na gode. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa amma ba'du, yan uwana musulmi wannan gida, assalamu alaikum. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci da fatan ana cikin ƙoshin lahiya insha Allah. Bayan kwana biyu da ba ɗan ji mu ba, insha Allahu ta'ala, na ji dai mutane na ta bayyana ƙorafukansu. To insha Allahu ta'ala muna wa kowa godiya da ya fito ya faɗi ra'ayin shi insha Allahu. A saboda haka muke fitar da saƙon cewa a kwana-kwanan nan biyu an ji wani ɗan rikici da ya shiga tsakaninmu da abokan hidimanmu a wasu yankuna a jihar Katsina ɗin nan, kamar ofisa insha Allah wancan abokin hidimanmu insha Allahu ta'ala. To ‘yan uwana, ba wani abu ba ne dama muke son mu isar da cewa ka san yanzu aka yi wannan abu kowane mutum da abin da zai faɗa. Insha Allahu ta'ala idan mutum bai san abin da ya faru ba, to muna gargaɗin shi da cewa ya kama taitayin shi, ya kama kunnuwan shi domin har ya tabbaci gaskiya, kada ya zo ya yi wani ƙage.
Yan uwanmu waɗanda ke zuwa nan da sunan wannan fitina su fake suna koran masu dabbobi, muna kira gare su gaskiya idan muka gane haka za mu ɗauki mataki insha Allah, kuma za mu hukunta kowa ne. Don kada mutum ya fake da wannan fitina da ta shiga tsakaninmu da shi ya fake ya ci gaba da koran masu bisashe. To muna gargaɗin su ga wannan ko su wane ne insha Allahu ta'ala, don daidai ba su son fitina ta faɗaɗa zuwa tsakaninmu da su domin su kauce ma wannan. Mu abin da ya sa muka kama shi dama muna zargi ne dangance da wasu hidimomi tsakaninmu na wasu kayayyaki. Shi yasa haka ta faru, kuma idan muka yi bincike muka tabbatar abin da a gaskiya za mu fita mu sanar da al'umma abin da muka gani muka bincike. Shi ne kawai kaga yanzu na kama ya kama ya bi faɗi ko ne ya faɗi ra'ayin shi. To muna gargaɗin mutanen da ba su san wanda wannan abun yake ba kada su zo su kusa kansu domin su haddasa mana wata fitina wadda ba mu san kanta ba. Kuma yaran da ke zuwa suna kora dabbobinsu, to muna gargaɗin su cewa gaskiya su kama jikinsu. Idan muka ankaro ko aka tabbatar mana ko su wane ne su ma za mu ɗauki mataki kansu insha Allah, tun da ganganci ne za mu haɗa da shi da sauran al'umma mu ɗauki mataki kan shi. Ko ne ya kora masu ko dabbobi. Tunda mu rikici ne ya gamu da tsakaninmu da shi, to ko kamata a bar mu mu bincika domin in mun gane yana da laihi domin mu hukunta shi. In kuma muka gane baya da laihi kuma mun yi alƙawarin za mu sake shi ya tafi gidan shi domin insha Allahu ta'ala domin tabbatar da gaskiya. Kuma yaran da aka samu kuskure saboda yawan al'umma suka riga mu, muna miƙa ta'aziyya ga al'umma ɗaya. Ubangiji Allah ka ji kansu kuma Allah ka ba da haƙuri. Allah muna ba da haƙuri ga wannan al'amari ga ko su wane ne insha Allahu ta'ala. Fatan nasara insha Allahu, muna godiya. Don hakan ga kada wani ya ci baki ari bakin mu ya ci muna albasa, ya tsaya bakin abin da muka faɗa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanaki wasu sun ɗora cece kuce dangance da kaya gata gata dangance da wani voice da muka fitar. To kowa bai fahimci abin da muke nuhi ba, wani ya fahimta wani bai fahimta ba. Mu dai haɗin kai muke biɗa insha Allahu ta'ala. Don haka muna gaida kowa da kowa, muna fatan alkhairi. Mu ba wasu mutane da muka suka insha Allah, mu dai gaskiya muka faɗa. Kuma kamata idan ka fita ka ga laihi to ka hito ka faɗi, shine gaskiya. Amma duk da ka ga laihi kai shuɗin ka, to ai wannan munafici ne. Ko yan uwana al'umma musulmi, ko kowa mu bai taɓa yin laihi ba, dukan mu masu gaskiya ne. To fatan za a fahimci haka, faɗi mutum laihin shi zai tsaya fahimci laihin shi domin ya gyara. Na muku fatan alkhairi da fatan ƙoshin lahiya al'umma wannan gida mai albarka. Na gode, sai na ji daga gare ku. Fatan nasara insha Allah. Muhammadu Bello Turji da fitar da wannan risala zuwa gare ku. Na gode.